Wannan da kuke gani wani posting ne na Shugaba Trump na Amurka a kafarsa ta sadarwa ta Truth Social, wanda Shugaba Trump ɗin ya buga wannan posting ɗin da cewa Amurka ta samu nasara akan ƙasar Iran, cewa Amurka ta ci yaƙi. To, bari in muku fashin baki akan wannan al'amarin. Daman Shugaba Trump na Amurka ya daɗe yana so ya bayyana wannan al'amarin, bai yiwu ba sai yanzu, saboda duniya ta san abubuwan da ke faruwa. Amma Amurka ta ci yaƙi ta yaya? Tambayan da ya kamata a mai kenan. Na farko shine, in za ku tuna abubuwan da suka faru a baya, a lokacin da ƙasar Amurka ta ƙaddamar da hare-hare akan ƙasar Iran da ita da Isra'ila, wanda Shugaba Trump ɗin ya ce yaƙi ne na 'yan kwana ɗan kaɗan ko lokaci kaɗan za a yi a gama, har ma yana kwatanta abin da ƙasar Venezuela, wanda al'amari ya zo ya canza gaba ɗaya. A wannan lokacin ana wucewa a mashigan Hormuz, kamar yadda na faɗa a wani bidiyo na, sansanonin sojin Amurka na nan intact a Gabas ta Tsakiya, ba wanda ya taɓa su, kama isa ma ka taɓa ka gani. Jiragen yaƙin Amurka suna nan, sojojin Amurka ba wanda ya kashe su. To amma an wayi gari yau Amurka ta rasa mashigan Hormuz, ta nan ake wucewa da mai da kayayyaki na gona da abubuwa na ƙere-ƙere, abubuwa ma'adinai zuwa ƙasashen Turai da Amurka daga wannan yankin, ta rasa. Na biyu, Amurka ta rasa sansanonin sojinta sama da guda 27, wanda wa'innan totally obliterated ne, completely an lalata su. Sannan kuma again, kada ku manta ba, Amurka ta rasa kimarta da darajanta a duniya, yanda da ƙasashe ke jin tsoronta, ana kiran sunan Amurka, har da masu makamin nukiliya kowa ɗarɗari ke yi. To amma me yasa na ce muku wannan bayanin ta rasa wa'innan abubuwa? Lokacin da Shugaba Trump ɗin ya ayyana nasara, yana yi ne saboda tashi da kasuwannin mai da wasu abubuwa na duniya ta yi. To amma yanzu rasa mashigan Hormuz gaba ɗaya ya tabbatar da matsalar da Amurka take ciki. Wannan gaskiya ne. Sannan banda rasa mashigan Hormuz ɗin, ta rasa jiragen yaƙi sama da guda 40. Amurka ta rasa jiragen yaƙi sama da guda 40. Daga cikinsu bari in ɗan tsunkuro muku. Ta rasa Boeing E-3 Sentry AWACS, wanda kuɗin shi ya kai dala miliyan 500, dala miliyan 500. Sannan ta rasa jiragen yaƙi sama na sama, wanda suna da jiragen da ke ɗaukan mai zuwa sansanonin sojin Amurka da ake cewa refueling tankers. Jiragen sama ne na yaƙi da suke kai mai da wasu abubuwa a sansanonin sojinta, ana ce musu refueling tankers. Sannan Amurka again, kada ba ku manta, akwai jiragen yaƙi na sama wanda ta rasa da ake ce ma CH-47 Chinook. Jirage ne wanda ba kusan an ce ƙasashe guda uku ma ke da irinsa a duniya, daga Amurkan sai Rasha sai China. Wallahi ta rasa su. Banda wannan, akwai jirgin da ake ce ma CH-53 Sea Stallion helicopters, wanda a teku jiragen nan ke yawo saman teku, wanda Iran ta ɓaɓɓaro su ta lalata wa'innan jiragen sama. Sannan kuma akwai kariyan sararin samaniya da Amurka ta rasa su, wanda a Isra'ila akwai THAAD air defense system, akwai David Sling, akwai Iron Dome na Isra'ila, wanda duk da kuɗaɗen Amurka ne, ba wai mallakin Isra'ila ba ne, ƙarya ne. Sannan fa bari in gaya muku, THAAD ɗin nan da kuke jin ana magana, THAAD air defense system ɗin nan, batir ɗin shi kawai kowane guda ɗaya ana sai da shi dala miliyan 485, 485 million US dollars kowane guda ɗaya, batir kawai kowane guda ɗaya. Wallahi ina gaya muku, a bayanin da ake magana, Amurka ta rasa sojojinta official da ma'aikatar harkokin yaƙi na Amurka take magana guda 18. To amma bayanin gaskiya da wasu ƙasashen duniya ke ba da rahoto da ita ma Iran ɗin, an ce sama da sojoji 600 na Amurka sun mutu. Don ko kwanaki na kawo muku videos da ake bayani, iyayen sojojin Amurka sun yi zanga-zanga, sun yi tarurruka akan ba a ba su bayanin wasu ma yanda 'ya'yansu suka mutu ba. Yauwa, an dai ce za a ba su kuɗin fansa na mutuwan sojojin, amma ba wani bayani yanda aka yi 'ya'yansu suka mutu.
Wanda kuka ga an yi bayanin nan, mutum 18 wanda aka iya kawo gawawwakinsu Amurka ne. Akwai lokacin da Amurka ta je Isfahan ta yi ƙoƙarin yin wani kutse a tashar nukiliya da Iran ta babbake su. Wannan an ce sojoji sun fi guda 50, ba wanda yake bayanin su ba a yanzu. To banda wa'innan fa, akwai wanda suka jikkata, an ce sama da guda 3,000, amma Amurka ta ce mutum 800 ne kawai suka samu munanan raunuka sojojinta. To banda wannan, akwai sansanonin sojan Amurka da Iran ta yi raga-raga da su, wannan raga-raga ne. Akwai US Navy Fifth Fleet Headquarters da ke Bahrain, wannan headquarter ne na rundunar sojan ruwa na Amurka. Iran ta yi fata-fata da shi. Banda wannan, akwai Ali Al Salim Air Base yawa da ke Kuwait. Sannan kuma akwai Arifjan Air Base da ke ƙasar Kuwait ɗin again. Iran ta yi raga-raga da su da duk wasu jiragen yaƙi da kayayyaki da aka sa da komai a wannan wurin. Sannan akwai Al Dhafra Air Base da ke United Arab Emirates. Iran ta yi raga-raga da shi. Akwai Al Ruwais Military Base da ke United Arab Emirates, haɗaɗɗiyar daular Larabawa, shi ma Iran ta yi raga-raga da shi. Sannan akwai Prince Sultan Air Base da ke Saudi Arabia. Iran ta yi raga-raga da shi. Akwai Al Udeid Air Base da ke Qatar, wanda shi ne sansanin sojan Amurka mai faɗin ƙasa mafi girma a yankin Gabas ta Tsakiya. Iran ta yi raga-raga da shi. Sannan akwai Muwaffaq Salti da ke ƙasar Jordan, wanda shi ne airbase na Amurka wanda Iran ta yi raga-raga da shi, wanda ake aje jiragen F-35, F-36, F-15, F-16 na ƙasar Amurka. Abin da nake so ku gane, Iran ɗin nan fa da ta yi raga-raga da wuraren nan, ba da nukiliya ta yi amfani ba, yauwa, ba da jiragen yaƙi na sama ta yi amfani ba, ya kamata ku gane. Ta yi amfani ne da makamai masu linzami wanda ita da kanta ita ta ƙera su, ba wani ya bata ba, ba fa siya ta yi ba. Abin da nake so ku gane kenan. Menene ya kawo haka? Saboda advancement na technology. Iran ta ba da ƙarfi wurin fannin ilimi sosai da ƙere-ƙere da kimiyya da fasaha. Wanda maganar da ake, average Iranian is a scientist. Sannan yawancin mutanen da ke Iran su, they are naturally scientist again. Ba su ba da ƙarfi a ɓangaren wasu abubuwa, a'a, kimiyya da fasaha. Shi yasa yawan likitocin da ke ƙasar Iran a yanzu sun fi yawan likitocin da ke Afirka gaba ɗaya, ƙasashen Afirka 52 ne ko da biyar gaba ɗaya. Iran na da treatment na kansa, magunguna iri-iri, saboda bala'in ƙwaƙwalwa irin na mutanen. So ta yaya za a kai defeating wa'innan mutanen wanda ba siyowa suke yi ba, su suke kera? Shugaba Trump ya sa wannan hoton, ana ta mocking ɗin shi, ana ta mai zolaya a duniya. So ilimi yana da matuƙar amfani, shi yasa ni nake ƙara kira a koda yaushe duk wanda nake zama da su, a je makaranta a ilimi yana da amfani. Ita kanta Najeriya ana karatu sosai a Najeriya, amma ya zamanto karatu mai amfani ga al'umma gaskiya. Ba kuma wai fa Iran ba ta jikkatuwa ko ba ta shan wahala ba, tana sha, tana jin jiki. To amma akwai wani abu da suke ce ma jajircewa. Za ku ji suna maganan jajircewa yana da amfani ƙwarai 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 da gaske. Jajircewa na da amfani. Duk inda ka fuskanci matsala ka jajirce, to za ka amfana daga baya. Duk wanda kuka ga ya samu nasara a rayuwa, ya yi haƙuri, ya wahala. Kafa na ta Mamu Yusuf Bamalli ba ta goyon bayan ta'addanci ko yaɗa shi, zaman lafiya muke so a koda yaushe. Me za ku ce akan wannan sharhin da na muku akan hoton da shugaba Trump Amurka ya sa? Shi yasa na ce muku na canza tsarin content ina, yanzu yana tsawo, nukan ba da bayani sosai, kuma na rage yawan sa videos din, zan sa ɗaya, biyu kusan sun isa ko uku is okay. Ma da comment section.
Wata sabuwa, abu kamar wasa, kamar yadda kuke gani dai. Da dumi sa, Rasha ta ƙwace wani yanki a Zaporizhia kusa da babban birnin Ukraine. Ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da cewa dakarun Rasha sun ƙwace iko da garin Shevchenkivskyi da ke yankin Zaporizhia na Ukraine. Ma'aikatar ta ce rundunar Vostok ce ta jagoranci ci gaban sojojin Rasha, inda suka kutsa cikin layin tsaron sojojin Ukraine tare da karɓe yankin. To fa, Rasha tana ƙara ƙarfi. Ko me zai faru? Bara dai mu gani. A inda Amurka ke ƙoƙarin dakatar da Rasha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin. Yau 17 ga watar 27 ga watar 8 shekara 2026, yayin da muka ga Oga Tariff Oga Sanction ya ce da China da Rasha suna ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo masu illa na sa ma Jamhuriyar Musulunci takunkumi, ya sa takunkumin bai zama da ƙarfi yana taɓa ta ba, domin ƙasashen da ke kusa gare su suna tsoron su su bi umarnin shi. Ku rubuta mini a ƙasa, kun yarda akan haka ne? Wani tsohon soja a podcast ɗin shi yake magana na ƙasar su Oga Tariff Oga Sanction kenan, yake cewa sun riga sun faɗi yaƙin nan tun lokacin da suka kashe shugaban juyin juya hali marigayi Ayatollah Ali Khamenei. Ya ce kun ga shi tun da yake bai taɓa kulle Strait of Hormuz ba, amma ta sanadiyan haka da suka yasa Strait of Hormuz aka kulle. Gaya abin yana taɓa al'umman duniya baki ɗaya, sun rasa yadda ma New York Times ta ruwaito wani rahoto yayin da take cewa babu ƙasar da ta taɓa tarwatsa kayayyakin yaƙi na ƙasar su Oga Tariff Oga Sanction kamar Jamhuriyar Musulunci.
Wata jarida da ake ce
Ya ce tun da aka kawo ƙasar su a tarihin duniya babu wadda ta ƙasar da ta masu ɓanna kamar Jamhuriyar Musulunci. Ku rubuta mu a ƙasa, kun ji daɗin hakan ko ba ku ji daɗin hakan ba? Da shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci da Baba Vladimir Putin za su je za su sa hannu akan wata yarjejeniya a Kyrgyzstan. Kusan yarjejeniyar menene? Ku biyo ni ku sha. Wannan za su yi signing in 25 billion US dollars deal. Kusa akan menene? Akan nukiliya. Ku rubuta mini a ƙasa idan kun ji daɗin wannan labarin. So jama'a, so far kun ji abin da ke faruwa yankin ƙasar haramtacciyar ƙasar mamaya da Gaza. Ana ma Gaza ɓanna, ana kuma taɓa Lebanon. Turkiyya kuma tana nan tana ƙara tara kayayyakin yaƙin ta a Syria, wanda masana suke kallon abun ta ɓaɓe tsakaninsu da haramtacciyar ƙasar mamaya. Allah kaɗai san abin da zai faru. Duk da yake wasu na kallon Turkey da fuska biyu, suna duban kamar wasu shiri ne da sauransu, amma dai mun sani ba wani shiri. Wani shiri ya wuce wani shiri? Jamhuriyar Musulunci nisa take da su, kuma in ta tashi kai ɓannanta ba ta ɗaga ma kowa kafa. In ka taɓa ta, za ta taɓa ka. Tunda ga ƙasar su Oga Tariff Oga Sanction sun kasa. Strait of Hormuz kuma yana nan kulle. Oga Tariff Oga Sanction ya yi ƙaryayyaki cewa wai an yi detonating, an daɗɗebe, ai mene. Ƙarya yake yi, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Sannan kuma idan kuka koma ta ɓangaren Bab al-Mandab, Yemen na nan kan bakanta kan takunkuminta ta samu haramtaccen ƙasar mamaya da ƙasar Saudiya. Duk da yake ana nan ta bayan hili ana ta yin yadda za a yi a samu a kai ƙarshen wannan maganan. Pakistan tana nan tana ta faɗi tashi da sauransu. Oga Tariff dai ya sa takunkumin shi da ya ce na tattalin arziki ya ga bai biya mashi bukatan shi. So jama'a, Allah ya ɗagura mu bisa kan makiyanmu, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya biya mana bukatun mu na alheri, Allah ya sa makiyan mu su gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu ci gaba da ganin su yadda suke son su ga mu. Amin. Na gode, naku Suleiman.